Wato jama'a, wani abin da ya faru yau wanda na ga jaridar BBC ta ruwaito da shi a yau ɗin nan, na ga ya kamata na yi sharhi akan shi, na yi bayani akan sa. Ba akan komi ba ne, yanda jaridar BBC ta fito da sanarwar cewa a ƙasar Ingila a wannan sabuwar shekarar da za ta fita, wa a cikin wannan sabuwar shekarar daga 2024 ɗin nan zuwa 2025 ɗin nan mai shigowa, sun fitar da sanarwar cewa irin aifuwan jarirai da aka yi a ƙasar Ingila, wato a West kenan, ɓangaren ma jajayen, inda ma asalin kafiran suke, inda ma asalin Turawan suke, masu ra'ayin riƙau, suka fito da sanarwar cewa jariran da aka haifa, sunayen da aka fi sa musu su ne sunayen Muhammadu. To kaga me yake nuna maka kenan? Sunayen da aka fi sa a asibitocinsu. Wannan fa ƙasar Ingila ce fa, ba fa wata ƙasashe ba ne wai barantana mu ce ƙasar musulmi, a'a, ƙasar Ingila ce, kuma Ingila ma a ɓangaren asalin inda Turawan suke da kuma inda asalin waɗanda suke ƙin addinin, a nan aka samu wannan suna. To jama'a, wannan me zai nuna muku don girman Allah? Wato sunayen Muhammadu aka fi sawa a wannan shekaran. Kuma wallahi jama'a, abin da za ku gane, ku gane cewa wallahi al'azim a cikin wa'annan sunayen fa, ba fa wasu malamai ba ne da kakau suka dinga kira, suka dinga fitowa a ƙasar Turai suna cewa qala Allahu qala Rasulullahi, wanda har wa'annan mutanen suka musulunta suka yi yawan da har idan suka aifu za su dinga sa sunansu Muhammadu. Wallahi ba dan shi ba ne. Wallahi jama'a, wannan faɗan da ake yi na Gaza shine kadai yasa mutanen nan suka nitsa a bincike, suka nitsa a ɓangaren Qur'ani, a ɓangaren hadisanmu, suka dinga karɓan addinin Musulunci. Tunda aka halicci Turai ba a taɓa shiga addinin Musulunci irin na wannan shekarar ba, musamman ma fitowar wannan yaƙin Gaza, musamman wannan fitowar yaƙin Gaza. Gashi nan a su da kansu suka fito suka yi sanarwar cewa sun gama bincikensu, a sunayen da aka fi sa wa suna a ƙasar Turai, a Ingila, babu a sunaye maza waɗanda aka haifa maza, sunayen da aka fi sawa shine sunan Muhammadu. Allahu akbar, Allahu akbar! Allah ƙara annabi daraja, Allah ƙara annabi daraja. Amma a lokacin da in ka shigo Afirka mu, zaka zo ka samu ga malaman nan yanzu ba ma wai ɓangaren ma wai a shiga addinin Musuluncin suke ba, a kawai sun tsaya ma a wani ɓangare guda ɗaya kawai, wannan ya maida wannan raddi, wannan ya maida wannan raddi, wannan ya maida wannan raddi, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan. Asali ma ba a ma kira a shiga addinin Musulunci, a ƙoƙari ma ake a fitar da wasu, a fitar da wasu, a mai da wasu kafirai. Amma a lokacin ga Turai nan sun riga sun hango irin kisan da ake wa mutane a Gaza fa. Za su ga mace an kashe mata yara 10, yara biyar, yara shida, an kashe mata mijinta, amma za ta wuta ce ta gode wa Allah, akwai Allah, ba wanda ta riƙa in ba Allah ba, kuma Allah shi yasa ya yi mata haka, kuma tana godiya da hakan, kuma tana murna, tana farin ciki. To abin da yake ba Turawan mamaki kenan. Shi yasa bayan irin zanga-zangar da suke fita akan a dakatar da faɗan nan, kuma sun ga shugabanninsu ba haƙi za su yi ba, ba hanawa za su yi ba. To shi yasa kawai sai suka je suka faɗaɗa bincike akan addinin Musulunci, wato Qur'ani da sauran hadisai. Haka nan kawai zaka je ka samu family sama da mutum 30, 40 daga cikin wannan shekarar fa sun zama musulmai, sun canja sunansu ga baki ɗaya. Gashi na yanzu Turawan ga baki ɗaya karɓan addinin Musulunci suke. Amma dalilin me? Dalilin da irin tauhidin da jama'ar Gaza suke da kuma jama'ar Lebanon suke. Dan girman Allah, akwai abin da yafi wannan daraja? Akwai abin da ya fi wannan girma? Wato shi Allah yana yada addinin shi ne, ba wai sai ga malami fa wanda zamu dinga ganin sa cewa gashi nan yana wa'azi yana komai, ba fa sai ga shi ba. Yana yada addinin shi ne ga wanda ya ga dama, jahili ne, mai ilimi ne, arne ne, yana yada ilimin sa ne. Saboda yanzu gashi nan wanda suka yi ilimin ba su da aiki in ba haka ba. Yanzu yaushe rabon ka ga mutanen mu a Najeriya sun kira, sun musuluntar da wasu ko kuma sun ɗauki ɓangare? Asali ma kawai an je an ɗauko wasu hadisan ƙarya, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan. Gashi nan irin abin da yake faruwa yanzu a cikin Gabas ta Tsakiya, kuma ce a Siriya, inda aka je aka samu gurɓatattu, wa'annan su yaƙi wannan, wannan su yaƙi wannan. A shi muke ta buƙata mu ga mun wayar da mutanen mu hankali sun gane. Saboda haka kawai idan zaka tsaya a Musulunci, ka tsaya a Musulunci. Yanzu dai gashi nan wa'annan mutanen ba malamai aka kai musu ba, ba malamai aka kai musu ba, ba wa'azi aka kira su ba, kawai irin abin da suke gani yana faruwa a Gaza shi kadai ne yasa suka faɗaɗa bincike. Ba su da aiki, kuma babu wanda isa ya hana su. Yanzu gashi nan mujauratu yanzu a duk duniya ba inda ake rububin shiga addinin Musulunci, ba fa Afirka ba, kuma ba a ƙasashen Larabawa ba, ba inda ake rububin shiga addinin Musulunci wallahi al'azim irin Turai. Irin Turai. Gashi nan har ta kai ta kawo a ƙasa irin Ingila a ce wai duk sunayen maza da aka haifa, sunayen da suka fi yawa su ne sunan Muhammadu. Dan girman Allah mu gyara, wallahi al'azim mu gyara duk wannan bambance bambancen da wannan aƙida aƙidan, wallahi mu maida shi gefe kawai, mu tsaya a addinin mu kawai. Wannan abubuwan shine ya kai ya cuce mu. Za ga dan wannan ɓangaren yana yaƙar dan wannan, dan wannan yana yaƙar dan wannan, an manta ma da a yada addinin a ja wasu. A'a, mu ya mu din ma fitar da kanmu muke cikin addinin, asali ma kashe kanmu muke yi. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci.